أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine bidiyo na bakwai a cikin darasin SS1 Physics, Physics na SS1, kuma zai yi magana akan speed. In ba ku manta ba, muna magana akan derived quantities. So wannan shi videos a physics a speed zai zama kamar video kamar guda biyu ko uku saboda yana da ɗan faɗi. So menene speed? Speed shi ma is a derived quantities. Speed is a derived quantities. Is a derived quantity which tells the distance covered by an object. So shi speed yana gaya mana distance da wani abu ya yi tafiya a cikin shi. So kuma amma ba kawai iya tafiyar ba. Covered ɗin nan muna iya cewa travel don kai ya zama iya abin nan ɗinmu. Muna iya cewa in unit time ko per unit time, duk ɗaya ne. So shi yana gaya mana iya tafiyar da wani abu ya yi a cikin mintunan da ya ɗauka. Iya tafiyar da abu ya yi a kuma lokacin da ya ɗauka a wannan tafiyar. Ba ruwan shi ta gabas ya bi, ta yamma ya bi, ta sama ya bi, ta ƙarƙashin ƙasa ya bi, ba abin da ya damu speed da direction. Shi dai kawai abin da yake, idan da object zai yi tafiya haka, ya dawo ya haka, ya haka, ya haka, ya dawo haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya zo nan. To speed kawai zai iya gaya mana tafiyar da ya yi ɗin nan har zuwa nan, kawai abin da zai gaya mana kenan. Ba ruwan shi a'a ya bi nan sama ne ya dawo nan ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, so ba ruwan shi da direction. So duk wani quantity kuma da ba ruwan shi da direction a physics shi ake ce ma scalar quantity. Shi scalar quantity ba ruwan shi da direction, ta ina ka bi, gabas kai ko yamma ko kudu ko arewa, ba ruwan shi, sama ko ƙasa, ba ruwan shi. Abinda kawai yake ƙoƙarin sani, iya tafiyar da kai kuma cikin minti nawa kai, ko kuma cikin awa nawa kai, ko kuma cikin sakan nawa kai ta. Daga lokaci kaza da ka fara tafiya zuwa lokaci kaza, daidai ina ka kai. Wannan shine kawai abin da speed yake ƙoƙarin ya gaya mana. So speed ɗin nan mun ce ainihin wato derived quantity ne. To tunda derived quantity ne, meye formula shi? Kun ga idan har speed ya kasance yana gaya mana distance traveled by an object, kenan mun a fundamental physical quantity mun yi bayanin menene length. Length kuma shine tsawon abu. To speed yana gaya mana tsawon tafiyar da kai ne. To tunda tsawo ne yake yi gaya mana, kenan length yana ya shiga ciki. Sannan yana gaya mana kuma a minti nawa kai tafiyar. Kun ga time is involved. So da haka time ya shiga ciki. So formula ɗin speed shine length, distance over time. Ma'ana daga inda kake zuwa inda kai tafiya, distance ɗin mita nawa ne ko kilomita nawa ne, sannan a cikin minti nawa kai. Shine dalilin da yasa aka Aka sa division ɗin nan. Wannan yana gaya mana distance da kai covering a cikin minti nawa ka yi shi. Wannan shine speed. So distance ai length ne, tsawon tafiyar da kai. Length kuma ainihin ana auna shi da mita ne. Saboda haka mita, unit ɗin length mita ne a fundamental physical quantity. Unit ɗin time second ne. Kenan shi speed formula shi distance over time. Me unit ɗin shi? Meter per second. Ina fata an gane. So duk lokacin da ka gano speed, sai ka rubuta meter per second, ma'ana ya ci mita kaza a cikin second kaza. Abin da kake gaya mana kenan. Inda misalin zaka ce wani abu ya yi tafiya 60 meters per second, abin da kake gaya mana cewa wannan abin ya yi tafiyar second, wai tafiyan mita 60 a cikin kowane second ɗaya. Ina fata an gane, kowane second ɗaya. So wannan shine ainihin formula da unit na speed. To speed ɗin nan sun kasu kashi huɗu, types. Types of speed sun kasu kashi huɗu, amma wani lokaci dalilai sukan sanya a haɗa su su koma ko kashi biyu, ko su koma su biyu, ko kuma su koma su uku. Misali, muna da number one, uniform speed. Uniform speed. Muna da non uniform speed. Muna da kuma average speed. Muna da kuma instantaneous, number four. Wayannan su ne types of speed guda huɗu da muke da su. Amma a wannan bidiyo, da izinin Allah, za mu yi magana ne akan uniform speed. Menene uniform speed? Shine speed of an object in equal intervals, is speed of an object in equal intervals within equal interval of time. Speed, uniform speed shine, oh, menene uniform speed? Uniform speed shine when an object covered ko traveled equal distance within equal interval of time. When an object covered equal distance within equal interval of time. Misali, idan object zai yi tafiya daga A zuwa B ya ci 50 kilometers a cikin 2 hours. Sannan daga B zuwa C ya yi tafiyan 50 kilometers a cikin 2 hours. Daga C zuwa D ya yi tafiyan 50 kilometers a cikin 2 hours. To wannan shi ake ce ma uniform speed. Saboda me? The object traveled equal distance within equal interval of time. Wannan shine uniform speed. A duba sannan uniform speed ɗin nan, na ce speed gaba ɗaya ya kasu kashi huɗu, amma ana iya mayar da shi ya koma kashi biyu ko uku ko? So uniform speed yana iya zama instantaneous speed, yana iya zama average speed. Ga misali, idan da misali kana tafiya a cikin jirgin ƙasa daga Abuja za ka je Kaduna, sai aka ce misali ga Abuja nan, bari nan ne Abujarka, ga Kaduna nan. Ina fata an gane. So duk awa 2 daga nan zuwa nan awa 2, daga nan kuma zuwa nan awa 4 ne, daga nan zuwa nan awa 6 ne, daga nan zuwa nan awa 8 ne. An gane misalin ba? Daga nan zuwa nan awa 2 ne, amma daga nan B, C, D, E. Ina fata an gane. A. So daga A zuwa B 2 hours ne, amma daga A zuwa C 4 hours zai kai ka. Daga A zuwa D 6 hours zai kai ka. Daga A zuwa E 2 hours zai kai ka. So ka tashi nan ne Abuja, nan ne ka tashi ga destination ɗinka Kaduna. Kai tafiya daga A zuwa B sai kai 50 kilometers. Ina fatan gane. Daga A zuwa C sai ka kai 100 kilometers. Daga A zuwa B kai nan, daga A zuwa C, daga A zuwa D kai 50 kilometers. Daga A zuwa E kai shi ma kai 50, sorry, nan kai 150 kilometers, nan kuma kai 200 kilometers. So in za mu yi plotting wa'innan values ɗin, misali, so kun ga shi uniform speed ba yana gaya mana gaba ɗayan tafiyar da aka yi ba ne, no. A fahimci wannan da kyau. Uniform speed baya gaya mana gaba ɗayan tafiya, yana gaya mana daga wani point zuwa wani point tafiyar da kai. Ina fata an gane. So kuma wannan abun shi ake ce ma ainihin wato tafiyan, sorry, daga wani point zuwa wani point tafiyar da kai bata canja ba daga wannan point ɗin kuma zuwa another point. Abin da yake gaya mana kenan. Ba average gaba ɗayan tafiyar ake dunkulewa a gaya mana ba. Ina fata an gane. Misali, daga nan idan muna son mu gane daga nan zuwa nan, kun ga yayi tafiya ta 50 meters a cikin 1 hour, a cikin 2 hours. So kun ga dama mun ce unit ɗinmu 50 meters speed a nan wurin, 50 meters over 2 hours. Me yasa? Saboda speed is a distance, wannan shine distance ɗin shi over time. Ina fata an gane. So yanzu in ka ce 2 here 1, 2 here ta shiga so biyu, ta rage ɗaya, 2 into 10 ta shiga so 5. Kun ga daga nan zuwa nan ya ci 25 kilomita kenan daidai. Ina fata an gane. 25 kilometer per hour. Ina fata an gane. 50 meter, sorry, 50 kilometer per hour per 2 hours. So in ka raba zai baka 25 kilometer a cikin 1 hour ɗaya, awa ɗaya. Ina fata an gane. So in ka ɗauka daga nan zuwa nan, bari mu gani, 100 meters over 4. Kun ga, so sai ka ce 2 here ta shiga so biyu, 2 here ta shiga so biyar, ta rage, ta shiga so biyar, 2 into 0, 0. Sai mu ce 50 over 2. 2 here 1, 2 here 2, 2 into 10, 5. Kun ga still dai 25 kilometer per hour. Kun ga tafiyar da ya yi tsakanin A to B daidai take da tsakanin B to C. Inda za ka ɗauko nan, nan shi ma haka ne, 150 kilometers over 6. In ka raba zai baka 25 kilometer per hour. So kun ga wannan speed ɗin ya yi maintaining ɗin shi a kowane junction, kowane distance yana tafiyan 25 kilometer ne a cikin awa ɗaya. Ina fata an gane. To wannan speed ɗin shi ake ce mai uniform speed. So amma kuma in ka duba menene instantaneous speed, shine tafiyan da wani mutum ya yi ko wani object ya yi daga wani point exactly zuwa wani point, kamar tafiyan speedometer a daidai lokacin da kake dubawa. Ina fata an gane. So kun ga tafiyan da wannan mutumin ya yi daga nan zuwa nan is 25 kilometer per hour. So 25 kilometer per hour ɗin nan shine yake gaya mana uniform speed, kuma daga nan zuwa nan shine instantaneous speed ɗinka. Ina fata an gane. Instantaneous speed shine Speed ɗin da wani abu ya yi daga wani point zuwa wani point daidai wannan awa ɗin tafiyar da ya yi. So kun ga daidai wannan awa ɗaya ɗin nan ta farko ya yi tafiyan 25 km ne. Daga nan zuwa nan shi ma ya yi tafiyan 25 km ne. Sa'annan average speed shi, kun ga wani lokaci speed yakan iya kasancewa tafiyar mutum bai yi ta a daidai exactly ainihin wato kowane minti 5 ya ci misali 5 meter ba. Ta iya yiwuwa nan ina sauri ne, ta iya yiwuwa kuma ina tafiya a hankali. Kun ga saurin ya bambanta. To a wannan lokacin ba maganar a gane exactly wato daga point zuwa point bane ana so a gane speed. Yanzu average speed ake amfani da shi. Ina fata an gane, average speed ake amfani da shi. To amma misali inda za mu duba average speed ɗin wannan tafiyar, average speed ɗin wannan tafiyar gaba ɗaya, tun da gaba ɗayan tafiyar in ka raba ta 200 kilomita ya ci a cikin 8 hours ko? So in ka bari mu gani average speed ɗinmu, za ku ga yayi daidai da tafiyar da wannan mutum, wannan object ɗin yayi zuwa nan wurin, ko kuma daga nan zuwa nan. Bari mu gani. 2 here ta shiga sau huɗu, 2 here ta shiga sau ɗaya, 2 into 0 ta shiga sau 0, 2 into 0 ta shiga sau 0. So yanzu muna da 100 over 4 kilometer hour. So 2 here ta shiga sau biyu, 2 here ta shiga sau biyar, ta rage babu ragowa, so 0 kenan, 2 into 0, 0. So yanzu muna da 50 over 2. So yanzu 50 kilometers over 2 hours. 2 here ta shiga sau ɗaya, 2 here ta shiga sau biyu, ta rage ɗaya. In ka haɗa da wani ya zama 10, 2 into 10 ta shiga sau biyar, which means is equal to 25 kilometer per 1 hour. Kun ga average speed ɗinka kenan. So kun ga a nan wurin average speed shine daidai da uniform speed ɗinka, shine daidai da kuma ainihin wato instantaneous speed ɗinka. So abu na gaba da za mu yi magana shine graph. Graph. Shi graph na ainihin wato uniform speed, akwai abin da ake ce ma gradient ko slope ko kuma slope. Gradient a physics ake amfani da shi, slope kuma a mathematics, duk ma'anar su ɗaya. Ina fata an gane. Idan aka ce ga abunmu, to nan 0, 2, 4, 6, 8 shine x axis, which is time. Nan shine y axis, distance kenan. Ina fata an gane. Ya sai mu ce nan 50, 150, okay, 100, 150, nan 200. Ina fata an gane. So object ɗinmu misali ga values ɗin nan a tafiyar ɗazu, time, distance, 0, 0, 50 ya yi tafiyan ainihin wato ya yi ta a cikin, okay, sorry, 2 ya yi ta 50 kilometer, 4 150 kilometer, 6 minutes, 6 hours, okay, 4 is 100 kilometer, 6 is 150 kilometer, and 8 is equal to 200 kilometer. Wannan shine value ɗin. Kun ga lokacin da time is zero, distance ma is zero, kenan abin yana nan bai fara tafiya ba. Ina fata an gane. So amma da ya fara tafiya, ya ci minti 2, ya ci awa 2, distance ɗin shi 50 kilometers ne ko? So kaga sai ka na 50 kilometers ɗinka gashi.
Ina fata an gane. So kuma lokacin da abin ya kai 2 hours or 4 hours, ga 4 hours ɗinka nan ko ya ci 100 kilometers, ga 100 kilometers na. Lokacin da ya kai 6 hours, ga 6 hours ɗinka, yana da ainihin 150 kilometers. Lokacin da ya kai 8 hours, ya ci 200 kilometers. Ina fata an gane. To wannan shine graph ɗin. So yanzu in ka ɗauka edge tsakiyar wannan graph kowanne, ga dot nan a edge ɗin shi. To ina son mu haɗa. Kun ga graph ɗin ya miƙe, ya yi ya wato gradient ɗin ya zamanto ya miƙe, ya yi inclined towards ainihin wato time, ma'ana ya miƙe tsaye. To duk lokacin da ka ga gradient, wannan shine gradient, wannan line. Duk lokacin da ka ga an yi plotting ainihin graph haka, plotting graph haka, sai aka ce gradient ya yi haka, to in dai distance over time graph ne, wannan shine distance time graph. So duk lokacin da a distance time graph gradient ya zama ya miƙe haka, yana gaya mana uniform speed ne, uniform speed. So amma ku duba wani abu a misalin da na bayar ɗazu, values ɗin su ne na sanya a nan. Kun ga mun ce daga A zuwa B, ko daga B zuwa C, ko daga C zuwa D, ko daga D zuwa E, yana tafiyan 25 km ne per hour ko? To a graph ɗin nan yaya ake yi ka ainihin gano wato value ɗin tafiyar da ya yi? Farko sai ka zaɓi daga wani point nan zuwa nan, ko daga nan zuwa nan, ko daga nan zuwa nan, ko daga nan zuwa nan, duk inda kake so ka zaɓa. Ina fata an gane. Sai ka yi numbering ɗin shi. Misali, bari in ɗauki daga nan zuwa nan, in ce nan shine A, nan shine B ɗina. Ina fata an gane. Nan shine A, nan shine B. To sai in ja layi, sai in ja layi, layin nan ya zamanto parallel to wannan. In nace parallel, ma'ana layin da suke hanya, suke kallon saiti guda. Wannan layi in ya ja haka, wani ya haka, they are parallel. So daga nan sai in ja layi na, daga A in ja layi. Ina fata an gane. Wanda shine parallel to ainihin wato time, ma'ana za su yi tafiya wato direction ɗaya da time axis. Ina fata an gane. Daga nan in ja, sannan kuma sai in ƙara jan wani layi wanda zai zama parallel to distance, ma'ana za su yi tafiya ɗaya da y axis. Daga nan kenan sai in ja zuwa nan. So inda wa'innan layuka guda biyu da na ja suka haɗu, da wannan na ƙasa da wannan na sama, inda suka haɗu sai in sa mai suna C, in ba shi wata namba, in sa mai suna C. So yanzu ina da values A, B, C. Ina fata an gane. So yanzu in ina so in gane ainihin abuna, sai in ce BC over CA. BC, BC, kun gani? BC, BC, BC. Ma'anan wannan B minus C over C minus D. To BC ɗin nan sai in duba, kun ga layi ne na tsaye ai. BC ɗin nan layi ne na tsaye, ma'ana vertical line ne wanda yake is parallel to wannan distance ɗin. Ina fata an gane.
To sai in ga B ɗin nan daidai ina take? Tana 200 ne kenan, which means is equal to 200 minus C ɗin nan tana daidai ina? 100 minus 100. Ina fatan an gane wannan da kyau. Sannan CA kuma, CA gashi 8 minus ina ta tsaya? 4. Ina na samu wannan 8 ɗin? C ɗin nan tana a time tana saman 8 ne, A kuma a time tana saman 4 ne. So da haka shi yasa na ce C ɗina shine 8, 4 ɗina shine A. So sai na ce wannan is equal to 200 minus 100 is equal to 100 over 8 minus 4 is equal to 4. Ina fata an gane. So in na ce 2 here ta shiga sau biyu, 2 here ta shiga sau biyar, sai 0. 2 into 0 ta shiga sau 0. Yanzu ya na koma 50 over 2. Ina fata an gane. 2 here ta shiga sau ɗaya, 2 here ta shiga sau biyu, ta rage ɗaya. In ka haɗa ɗayan da wannan 0 ya zama 10. 2 into 10 ta shiga sau biyar. Kenan 25 kilometers per hour. Kun ga yayi daidai da abin da muka samu a baya. To wannan shine ainihin yadda ake plotting, sorry, yadda ake ainihin plotting a graph na uniform speed. Abin da ya kamata, take away da ya kamata ka ɗauka shine wato graph ɗin, gradient ɗinka a miƙe yake. Kana ganin haka ka san cewa wannan is a uniform speed in dai distance time graph ne. Wannan lecture in ka ji daɗinta, ka yi subscribing, ka yi sharing, kuma a ainihin wato ka sake ziyartar mu domin ci gaba da kallon ainihin wato darussa da suka shafi kimiyya da sauran al'amura insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasi na gaba za mu yi magana akan non-uniform speed tare da graph ɗin shi shi ma da yadda ake calculating ɗin shi. Assalamu alaikum.